محمد وعجل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وآله وأصحابه المنتجبين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، عظم الله نورا موسى بن أبي الحسين وجعلنا وإياكم من الطالبين سأله وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أرواح التي لد في الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kukan Ashura sunna ce. Idan ka tambayi malaman hadisi ka ce musu me ake nufi da sunna, to za su ce maka sunna ita ce ƙaulin nabi au fi'ilin nabi au iqrarin nabi, shine sunna. Sunna ita ce zancen annabi ko aikin annabi ko kuma iƙirarin annabi, abinda aka yi a gaban shi ya tabbatar bai yin kare ba. Wannan shine ake ce mishi sunna. Ko ka ce qaulul ma'sum aw fi'lul ma'sum ko taqrirul ma'sum, duka wannan shine ta'arifi na sunna. Kukan Ashura sunna ce annabi, sunnan annabi ne, kuma sunnan annabawa ma har mala'iku. Da haka ranar Ashura rana ce ta juyayi da zub da hawaye. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin suratul Dukhan cewa ba ma bakat alaihim sama'u wal ardu ma kanu munzari. Sama da ƙasa ba ta yi kuka a kansu ba saboda abin da ya same su musiba da bala'i da uquba daga Allah. Sannan Allah ya ce wa ma kanu munzarin, ba su kasance kuma za a saurara musu ba saboda ƙetare iyaka da haddodi na Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayan tana nuna mana ashe akwai waɗanda yake sama take musu kuka ko ƙasa ta su kuka. A hadisi daga Anas bin Malik daga Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma min mu'min illa walahu babun yas'adu minhu amaluhu. Ba wani mumini face yana da ƙofa ta inda nan ne aikinsa yake zuwa sama, wa babun yanzulu minhu rizquhu, da kuma ƙofa ga sama da arziki yake saukowa. Wato kowane mumini yana da ƙofa guda biyu, ƙofan da aikinsa ake hawa da shi da kuma ƙofan da arzikinsa yake saukowa. Fa'iza mata, idan bawa ya mutu, mumini mutu baya, wa'annan ƙofofin sai su yi kuka, sai su masa kuka, saboda sun saba da alkhairinsa, kullum kyawun ayyukansa ana hawa da shi sama. To da zaran ya mutu sai su yi kukan bakin ciki. Wannan ya nuna cewa ana yin kuka akan bakin ciki da ya samu mumini. Ba ma ɗan adam ba, sama da ƙasa sukan yi kuka akan bawa mumini. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa bakatis sama'u ala Yahya bin Zakariya wa ala Hussein bin Ali bin Abi Talib 40 sabahan. Sama sun yi kuka Wato sama ta yi kuka akan Annabi Yahaya Zakariya da kuma akan Hussein Ali har kwana 40, asuba 40. Walam tabki illa alaihima, ba ta yi kuka ba sai a kansu. Qultu, sai rawin hadisin yake cewa ma buka'uha, menene kukan sama? Ƙala, sai Imam Jafaru Sadiq yake cewa kana tadli'u humra wa tagibu humra, ta kasance takan fito jajaja kuma ta faɗi jajaja. Wannan shine alamun baƙin ciki da ta yi da sama ta nuna a lokacin kisan Imam Husaini. Haka kuma ita ma ƙasa ta nuna a lokacin kisan Imam Husaini. A jiya mun soma karanta hadisin Ummu Fadl Lubaba binta Haris zawjatul Abbas bin Abdul Muttalib, inda take cewa ta shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai ta ce, ya Rasulullah, inni ra'aytu himan munkaran al-laila, ni na yi wani mummunan mafarki da daddare. Ƙala wa ma huwa? Sai manzo Allah ya ce, wani mafarki kika yi? Qultu innahu shadid, tace fa mafarkin nan fa yana da tsanani, mummuna ne, ba daɗin faɗi. Ƙala, sai manzo Allah ya sake cewa ma huwa? Qultu, sai ta ce, ra'aytu qid'atan min jasadika, na wani yankin jikinka, quti'at, an yanke yankin jikinka, sai aka sanya a cinya na. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ra'aiti khairan ya Ummu Fadl, kin mafarkinki alkhairi ne, kin ga alkhairi ne. Ita ta fassara mafarkin a zahirin abin da ta gani, saboda ka yi ta tara zana. A wani ruwa ma an ce ta kwana tana kuka ne saboda tashin hankali. Da ka yi ta zo ta faɗa wa manzon Allah, tana tsoron ta faɗa haƙiƙanin fassara a mafarkin da ta gani. Manzon Allah ya ce mata ta faɗa, da ta faɗa sai manzon Allah ya ce ai mafarkinki alkhairi ne, alkhairi ne kika gani. Satalidu Fatima, Allah Fatima za ta haihu insha Allah gulaman, za ta haifi ɗa namiji, ya kunu fi hijiriki, wanda zai kasance kin ɗauke shi. Ƙala take cewa fa waladat Fatima, sai Fatima ta haifi Hussein, fa kana fi hijiri, kuma ya kasance na ɗauke shi, kama ƙala Rasulullah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Fadakaltu yawman ala Rasulullah, sai wata rana na shiga wurin manzon Allah, fa wada'atuhu fi hijri, sai na sanya wannan jariri Husaini a wajen manzon Allah. Manzon Allah sai ya ɗauke shi a cinyansa. Summa hanad minni iltifatu, sannan sai ya ɗan kau da kai da gare ni. Fa iza aina Rasulullah ta hariƙani dumu, sai ga idan dunan manzon Allah suna zubar da hawaye. Sai ita Ummu Fadl sai ta ga manzon Allah yana kuka. Fa qultu, sai ta ce, ya nabi Allah, bi abi anta wa ummi, ya annabin Allah, ubana da uwata su zamo fansa gare ka. Malaka, me ya faru? Ummi ma buka auka, me yasa kake kuka? Fa qala tani Jibril, sai manzo Allah ya ce mala'ika Jibrilu ne zo mu, fa akhbarani anna ummati satakulu ibni haza, yake ban labari cewa al'umma ta za su wannan dan na. Fa qultu haza, sai na ce wannan jaririn? Fa qala na'am, sai mala'ika Jibril ya ce wannan jaririn naka. Wa atani bi turbatin min turbatihi humra, sai zo min da ƙasan da za a kashe shi ja, sai ya ban ita. Manzon Allah ya yi kuka, kukan kashe Imam Husaini kafin a kashe Imam Husaini. A ruwaya ta Sheikh Tusi a cikin Amal da kuma bi isna bi asanid mu'tabira ila al-Imam Rida alayhi salam an abaihi an Asma'u binti Umais qalat, Asma'u binti Umais Wannan sahabiya ce mumina, take cewa lamma walidat Fatima Hussein, lokacin da Fatima ta haifi ɗanta Hussein, kuntu akhdumuha fi nifasiha, na kasance ina mata hidima a lokacin da take jego. Faja annabi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, faƙala ya ce halumi ni ya Asma, Asma'u ban ɗana, ban ɗana Hussein. Fadafa'atu ilaihi fi khirqatin bayda, sai ta kawo Imam Husaini a farin mayafi da farin sutura, sai ta ba wa manzon Allah. Fa akhadha wa ja'ala fi hijrihi, sai manzon Allah ya karɓe shi, ya zaunar da shi, ya sanya shi a cinyansa. Wa azna fi uznihi al-yumna, yayi kiran sallah kunnansa dama, wa qama fil yusra, ya kuma tada iqama a kunnensa na hagu. Qalat, sai ita Asma'u sai ce summa baka Rasulullah, sai ta ga manzon Allah yana kuka. Ta sa abin da zai sa shugaban halitta ya kuka abu ne mai girman gaske. Sai ta ga manzon Allah yana kuka. Wa qala, sai Asma'u ta ce innahu sayakun laka hadis, Allahumma il'an qatiluhu la tu'allimi Fatima bizaka. Sai manzo Allah ya ce lalle labari zai kasance tare da kai, amma ya Ubangiji ka tsine wanda zai kashe shi. Sai manzo Allah ya ce wa Asma'u, amma kada ki sanar da Fatima wannan magana. An haifi Imam Husaini, a ranar da aka haihuwa a ranar ake wa jariri huɗu ba. A ranar da aka haihu a ranar ake wa jariri huɗu ba, a kira sallah a kunnensa na dama, a da iqama a kunnensa na hagu. Sannan kuma ba a so a sa wa jariri wani kaya in ba fari ba. In an maka haihuwa fararen kaya ake so a sa wa jaririn, farin riga, farin mayafi, wannan shine sunna. Sai manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce lalle akwai labari tare da kai, wato al'amari zai faru tare da kai, amma Allah ina roƙonka ka kashe wanda zai kashe shi. Sai manzo Allah ya ce kada ki faɗa wa Fatima wannan. Qalat, sai Asma'u ta ce falamma kana al-yawm sabi, ranan suna na Imam Husaini, ranan bakwai da haihuwar Imam Husaini, fa aqa anhu kabshan amla, sai manzo Allah yanka mishi rago mara ƙaho, wa dal qabila alwarak wa rijlan, ya ba wa ainihin ungozoma cinya da karfata, wa halaka ra'asu, kuma ya aske kanshi, wa tasaddaqa bi wazni shi'ir warqan, bi wazni shi'ar warqan, sai manzo Allah ya sadaka da ainihin nauyin gashinsa, ya yi sadaka gwargwadon nauyi na azurfa, wato na zinari. Wa khalaqa ra'asuhu bil khuluq, sannan kuma sai aka shafa ainihin wato kaman za'afaran akan shi Imam Husaini. Wa qala, yake cewa inna damu min fi'il jahiliya, domin su a zamanin jahiliya idan an haihu jini suke shafa akan yaro. Sai manzo Allah ya ce wannan aikin jahiliya ne, sai aka shafa mishi. Da haka idan an yi haihuwa jariri aka masa aski, to akan samu zafaran ne sai a shafa mishi. Qalat, sai Ummu Asma'u take summa wa ba'ahu fi hijri, sai manzon Allah ya sanya shi a cinyansa. Wa qala, yake cewa ya Aba Abdullah, tun yana jariri manzon Allah ya ce ya baban Abdullah, azizun alayya, ya min girma, ya min girma wannan al'amari. Summa baka, sai manzo Allah sai ya fashe da kuka. Faƙultu, sai Asma'u sai ta ce, sai na ce bi abi anta ummi, ubana da uwata su zamo fansa gare ka ya ma'aikin Allah, mimma buka'uka fi hazal yau, yau ranar suna ana murna, ya kake kuka, me yasa kake kuka? Wa fi yawmil awwal, kuma ranar farko. Qala sallallahu alaihi wasallam abki ala ibni haza, sai manzo Allah ya ce ina kuka ne akan wannan dan nawa. Taktuluhu fi'atul bagiya kafira min Bani Umayya, azzalimar jama'a, azzaliman jama'a wanda yake masu shishigi kuma kafirai daga cikin Bani Umayya za su kashe min shi. La ana lahu lahu shafa'ati yawmal qiyama, Allah ba zai taɓa ban ceton su ba a ranar alkiyama.
Alhadis, har zuwa ƙarshen hadis. Menene muhallin shahid? Shine manzan Allah ya kuka. Manzan Allah ya yi kukan kisan Imam Hussein. Manzan Allah ya yi kukan Ashura, Ashuran da bai faru ba ma tukunna. A cikin wani ruwaya, falamma ata alal Hussein alayhi salam min maulidi sanatani, lokacin da Imam Hussein ya yi shekara 2 da haihuwa, kharaja nabiyu fi safari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita a cikin tafiya, ya fita tafiya. Fa waqafa fi ba'd at-tariq, sai aka ga ya tsaya kan a wani waje akan hanya. Wasta sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa dama'at aynahu, sai aka ga manzon Allah yana kuka, idan dunansa suna kuka, suna zubar da hawaye. Fasul an zaka, sai aka tambaye shi, Rasulullah, me ya faru kake kuka? Faƙala, sai manzo Allah ya ce haza Jibril yukhbiruni an ardi bishadil Furat. Yace ga Jibrilu nan yana ban labarin wani ƙasa a gefen kogin Furat, yuqalu laha Karbala, ana ce ma wannan wurin Karbala. Yuktalu alaiha walidi Hussein, za a kashe ɗana Husaini bin Fatima a wannan wurin. Faƙila lahu, sai aka ce man yaktuluhu ya Rasulullah, wane ne zai kashe shi ya manzan Allah? Faƙala, ya ce rajulun ismuhu Yazid, wani mutum ne sunansa Yazid. Wa ka'anni anzuru ila masri'ihi wa madfanihi, kamar ina kallon inda za a kada Imam Husaini a yanka shi, kamar ina kallon inda za a binne Imam Husaini, ainihin Imam Husaini. Manzan Allah wannan a halin tafiya ya faɗi wannan, ya yi kuka bayan Imam Husaini ya yi shekara 2. Mun karantarwa an ya yi kuka kafin ma a haifi Imam Husaini, a ɗauki cikin Imam Husaini. Ran da aka haifi Imam Husaini, manzan Allah ya kukan Ashura. Ranar suna manzan Allah ya kukan Ashura. Yanzu bayan shekara 2 da haihuwar Imam Husaini ya yi kuka, yana ma hanyar, yana kan tafiya. Summa raja'a min safarihi zalika, sai manzan Allah ya dawo daga wannan tafiya ɗin magmuman mahamuman, manzan Allah ya dawo cikin damuwa da baƙin ciki. Fasa'ida mimbar, sai ya hau mimbari. Daman ɗabi'an manzan Allah in yayi tafiya ya dawo baya shiga gida, yakan je masallaci ne, sahabbai su zo su taru su masa barka da zuwa. Kafin nan bayan ya gama sai ya shiga gida. To manzan Allah yana dawowa sai ya shiga masallaci, sahabbai sun taru, sai ya hau mimbari. Fa khataba, sai manzan Allah ya huɗuba, wa wa'azan nas, manzan Allah ya wa mutane wa'azi. Wal Hasan wal Husaini bayna yadai, Hasan da Husaini suna gaba gare shi. Falamma faraga min khutbatihi wada'a yadahu al-yumna ala ra's al-Hasan wa yadahu al-yusra ala ra's al-Husain. Lokacin da manzan Allah ya gama huɗuba, sai ya sanya hannun damansa akan kan Hassan, hannun hagunsa kuma akan Imam Husaini, ya dafa su haka suna gaba a cikin masallaci. Summa fa'a ra'sahu, sai manzo Allah ya daga kansa sama, wa qala, ya ce Allahumma inni Muhammadun abduka wa nabiyuka, wa hazani ataibu itrati wa khiyari arumati, afdalu zuriyati wa man akhlafuhuma fi ummati. Sai manzo Allah ya daga hannu, ya daga kansa sama, yana addu'a, yake cewa ya Ubangiji, ni ne Muhammadu, bawanka kuma annabinka. Wa'annan biyun su ne tsarkakan zuriyata, su ne zaɓaɓɓuna, su ne mafificin zuriyata wanda zan bari a cikin al'umma na a bayana. Wa qad akhbarani Jibril, mala'ika Jibrilu ya ba labari, anna waladi haza, cewa wannan ɗan na maktulun, za a kashe shi, makhzulun, za a wofantar da shi. Allahumma barik lahu fi qatli, ya Ubangiji ka albarkaci wannan kisa da za a mishi, ka albarkaci wannan kisa da za a mishi. Waj'alhu min sadati shuhada, ka sanya shi daga cikin shugabannin shahidai. Allahumma, ya Ubangiji, wala tubarik fi qatilihi, kada ka albarkaci wanda ya kashe shi, wa khazilihi, ko wanda ya wofantar da Imam Hussein. An ce manzo Allah da ya faɗi wannan, fadajjan nas fil masjid bil buka wan nahib, sai duk sahabbai a masallaci sai aka fashi aka barke da kuka Da ainihin wato da kuka da ainihin wato nishi, sai masallaci ya barke ya cika da kuka. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, atabkuna wala tansurunahu? Kuka kawai za ku yi, ba ku taimaka masa ba? Atabkuna wala tansurunahu? Kuka kawai za ku yi, ba ku taimaka masa ba? Summa raja, sai manzon Allah ya komo. Wa huwa mutagayyirul laun, launinsa, kamanninsa ya canza, fuskan manzon Allah ta yi jazur. Sai ya hau mimbari, fa khataba khutbatul ukra, sai ya sake wata khutba wacce take mu'jiza gajeruwa. Wa ainahu tahmilani dumu'an, idan dunansa suna kuka, suna hawaye, suna zuba hawaye. Manzon Allah ya kukan Ashura. Wannan Imam Husaini yana yaro tun kafin waƙiya hadisa ta Ashura ta faru. Imam Husaini ya shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ruwayan Ummul Mu'minin Aisha take cewa dakala Husain bin Aliyu ala Rasulullah. Husaini dan Aliyu ya shiga wurin manzon Allah, wa huwa yuha ilai, a lokacin ana wa manzon Allah wahayi. Faqala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce, inna ummatika satuftatanu ba'adaka, al'ummanka za a fitine su a bayanka, za su afka cikin fitina. Wa taqtulu ibnaka haza min ba'dika, wannan dan naka za a kashe shi a bayanka, al'ummanka za su kashe shi a bayanka. Wa madda yadahu fa atahu bi turbatin bayda, sai Jibrilu ya miƙa hannunsa haka kawai sai ga ƙasa nan a hannun mala'ika Jibrilu. Wa ƙala, ya ce, fi hazir yuktal ibnuka, a wannan ƙasan za a kashe ɗanka. Ismu ha Tuf, sunan wajen Tuf. Falamma araja Jabra'ilu, lokacin da mala'ika Jibril ya koma sama, kharaja Rasulullah ila ashabi, sai manzon Allah ya fito cikin sahabbai. Wa turba biyadihi, wannan turba ƙasan tana hannun manzon Allah wanda mala'ika Jibril ya bashi. Wa huwa yabki, manzon Allah ya fito cikin sahabbai yana kuka. Faqalu, sahabbai suka ce, ma yubkika ya Rasulullah, ya manzon Allah, me yasa kake kuka? Qala, sai ya ce, akbarani Jibril, mala'ika Jibril ya ban labari, anna ibni Husain, ɗana Husaini, yuktalu ba'adi bi arbi Tuf, za a kashe shi a bayana a ƙasan Tuf. Wa ja'a bi hazihi turba, shi mala'ika Jibril ya zo min da wannan ƙasa ɗin. Fa akbarani anna fiha madja'ahu, ya ban labari cewa inda za a kwantar da shi, a kada shi, a kashe shi a wannan wuri. Manzon Allah ya yi kukan Ashura. Kukan Ashura sunna ne. Sunnan wane? Sunnan Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kuma wannan wanda ba san dalilin da ake sujjada akan turba ba, to wannan daga nan ne asalin turba Husainiya. Daga wannan turban da mala'ika Jibrilu ya ba wa manzan Allah, manzan Allah kuma ya ba ma wa'ansu daga cikin matansa kamar ita Ummu Salma, ya ba kuma wa ainihin babansa, har ya gangaro zuwa ga shi Imam Hussein. Wannan turba ya nuna tana da wata kususiya akan sauran turbobi. A cikin hadisi Ummu Salma, matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kala take cewa kana indi, manzon Allah ya kasance a wurina, wato a ɗakin kwananta, wa ma'i Hussein, tare da ni kuma akwai Hussein. Fadana minan nabi, sai ya kusa da Annabi, fa akastuhu, sai na kama Husaini. Asalin hadisin, manzon Allah zai wa'yansu baƙi ne na mala'iku na musamman. Sai manzon Allah a lokacin yana kwanan Ummu Salma, sai ce mata, ki tsaya a ƙofan ɗaki na, bani son ki bar wani ya shigo, saboda yau zan yi baƙi na musamman. An ce mala'ikan ruwa ne da tawagansa suka nemi izini, suna so su ga shugaban halitta Muhammad Rasulullah. To sai manzo Allah ya ce wa ita Ummu Salma ta tsare ƙofan ɗaki, kada ta bar wani ya shigo. To tana, manzo Allah yana ciki, ita tana ƙofa.
Sai ga Imam Husaini ya taho yana yaro, yana so ya shiga sai ta hana shi, yana so ya shiga sai ta hana shi, har ya yi wuf zai shiga sai ta kamo shi. Sai Imam Husaini sai ya kuka. To kuma sun san kukan Imam Husaini yana taɓa zuciyar manzan Allah. Manzan Allah baya so ya ji kukan Hassan da Husaini. Nan da nan sai ta sake shi. Sai Imam Husaini sai ya shiga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine take cewa fa akastuhu, sai na kama Imam Husaini, fa baka, sai ya kuka, fa taktu, sai na bashi. Fada na sai ya kusanci manzan Allah, sai ya zamo cewa manzan Allah ya ɗauke shi, manzan Allah yana sumbantan shi. Fa qala lahu Jibril, sai malaika Jibril ya ce mishi, atuhibbuhu ya Muhammad, kana son wannan ɗan naka? Qala na'am, sai manzan Allah ya ce eh, ina son shi, ina ma son mai son shi. Qala amma anna ummatuka sataktuluhu, amma al'ummanka za su kashe shi. Wa in shi ta araituka min turbatil ardi allati yuqtalu biha, in kana so zan nuna maka ƙasan da za a kashe shi. Babba sada janahu, an ce sai mala'ika Jibril yayi haka da fiffikensa, sai aka nuna wa manzon Allah ga Karbala nan. Fa bakan nabi, sai manzon Allah ya ga Karbala, ya ga waƙi'a ta Karbala, ba wai ko ya ga ƙasan ba, ya ga ga Imam Hussein nan duk abin da ya faru a Karbala sai aka nuna wa manzon Allah, kamar aka masa abin da ake cewa mene, sinima, yadda ake sinima, an gane ko, ya ga sinima din hadisa na Karbala. Fa bakan nabi, nabi ya ce kana kuka, manzon Allah ya kukan Ashura. A cikin Amalik, cikin Amali na Sheikh Saduq, ruwa daga Abi Jafar Bakir kala yake cewa kan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a ɗakin Ummu Salma. Wannan shine asalin wancan hadisi. Sai ce mata, la yadkhulu alayya ahadun, kada wani ya shigo min. Faja al-Husayn wa huwa tiflun, sai Husayn ya shigo yana yaro, yana ƙarami. Fama malakat ma'ahu shay'an, fama malakat ma'ahu shay'an, ban iya yin wani abu da shi ba, wato ban iya hana shi shiga ba, hatta da kala alan nabi, har san da ya shiga wurin annabi. Fadakalat Ummu Salma ala asri, sai Ummu Salma sai ta shiga bayan Imam Husaini. Sai annabi ya ce, ya Ummu Salma, inna haza Jibril yakhbiruni anna haza maqtulun, ga Jibrilu nan yanzu yana faɗa min wannan ɗan na za a kashe shi. Wa hazi turbatul lati yuqtalu alaiha, wannan kuma ita ce ƙasan da za a kashe shi. Fa bi'iha inda ki ajiye wannan ƙasan a wurinki. Fa iza sarat daman, idan wannan ƙasa ta zamo jini, faqad qutila habibi Husain, to hakika an kashe masoyina Husain. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Faqalat Ummu Salma, sai Ummu Salma ta ce, ya Rasulullah, salillah an yadfa zalika anhu, ka roƙi Allah mana ya yaye mai, ya tunkuɗe masa wannan musiba, wannan kisa da za mu yi. Ƙala, sai annabi ya ce, qad fa'altu, aina ni ma na yi addu'a. Fa awhalahu ta'ala azza wa jalla ilai, sai Allah ya mun wahayi zuwa gare ni. Allah ya ce anna lahu darajatun, shi wannan ɗan naka masoyinka Husaini yana da wani daraja la yanaluha ahad min al-makhluqin, wanda babu wani a cikin halitta da zai samu wannan daraja ɗin sai shi. Wa anna lahu shi'atun, kuma yana da shi'a mabiya, yashfa'una fa yashfa'un, wanda yake za su nemi ceto kuma a ba su ceto. Allah ya samu daga ciki. Sannan Allah ya ce wa manzan Allah, manzan Allah yake faɗa wa Musulma, wa annal mahadi min wulidihi, kuma Imamul Mahadi zai zamo daga cikin ƴaƴansa ne. Faɗu ba liman kana min awliya'i Husain, daɗi da tsarkaka ya tabbata ga wanda ya kasance daga cikin waliyan Husaini, masoya Husaini, ƴan shi'an Husaini, wa shi'atuhum, wanda ya zamo shi'a ɗinsu. Wa shi'atuhum wallahi humul faizuna yawmal qiyamah. Manzo Allah ya ce wallahi shi'a ɗin Husaini su ne masu bauta a ranar tashin kiyama.
Allahumma ja'alna min shi'ati Hussein. Wannan manzon Allah yake faɗa Ummu Salma. Ya ce, ya Rasul, ba za ka roƙi Allah ya masa wannan kisa ba? Sai manzon Allah ya ce, na roƙi Allah ya yaye masa, amma ga abin da Allah ya faɗa cewa akwai wani daraja da yake da shi, ba zai samu wannan darajan ba sai ta hanyar wannan shahada. Idan ban manta ba, mun karanta a jalsan da ya gabata lokacin da ya je ban kwana da manzan Allah, inda ya bayan ya yi sallah ya addu'o'i, Imam Husaini ya sunkuyar da kansa har gyangyaɗi ya kama shi, sai ya ga an yaye mishi kabarin Annabi, sai ga Annabi ya zo tare da mala'iku sun zo, manzan Allah ya rungume shi, manzan Allah ya yi magana da shi, yana cewa Habibi Hussein, ka kusa ka zo gare mu, Habibi Hussein, ka kusa ka zo gare mu, ga babanka nan da mamanka da ɗan uwanka suna begen su ganka. A nan Imam Husaini ya fashe da kuka, ya runguma manzan Allah, yana cewa ya jadda, kama ni ka tafi da ni, duniyan ta ishe ni, al'umma sun juya mana baya. Nan manzan Allah ya ce wa Imam Husaini, labudda ka komo duniyan nan ka fuskanci wannan kisa na gilla, za ka samu shahada, domin kana da wani matsayi a wurin Allah, ba za ka samu wannan matsayin ba sai ta wannan hanyar kisa. To shine anan manzo Allah ya faɗa wa Ummu Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin hadisi isnadi an bin Jubair an Abdullahi bin Abbas kala yake cewa baina ana raqidun fi manzili. Abdullahi bin Abbas yake cewa ina zaune ina bacci a gidana, isami'tu surakan aziman aliyan, sai na ji kururuwa mai girma daga gidan Ummu Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakarastu, Abdullahi bin Abbas ya ce sai na fita ni da ɗan jagora na, ya kai ni gidanta. Sai duka mutanen Madina da suka ji kuka daga gidan Annabi, kowa maza da mata duk sai aka fito aka zo gidan Annabi, gidan matar manzo Allah Ummu Salma, Ummul Mu'minina, maza da mata. Abdullahi bin Abbas yake cewa lokacin da na je gidan, qultu, sai na ce ya ummul mu'minina, ya uwar mu'minai, malaki tasrikina wa tagusina, me yasa kike kururuwa haka, kike neman taimako, me ya faru? Falanta jibni. Abdullahi bin Abbas yake cewa ba ta batun magana. Sai ta kanci mata zuriyar manzan Allah, matan Hashimawa, ya bana ta Abdul Adani wa abkiyanna ma'i. Sai take cewa ya ku mata ƴaƴan Abdul Muttalib, ku taimaka min ku yi kuka tare da ni, ku taimaka min ku yi kuka tare da ni. Faƙar kutila wallahi sai kunna wa sai da shababi ahlil janna wa sibda rasulullah wa raihanatuhu al-Husain. Ummu Salma tana kuka take cewa ku taya ni kuka, wallahi an kashe shugabanku, shugaban samarin aljanna, jikan manzan Allah, badaɗin manzan Allah, an kashe Husaini. Sai ga baki ɗaya sai Madina ta ɓarke da kuka, sahabbai maza da mata sai suka yi kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce mata ya umul muminina, shi Abdullahi bin Abbas ya ce ya uwar muminai, wa min aina alimti? An ce nan bayan Imam Hussein ya fita ya je Karbala, abin da ya faru a Karbala ya faru. Da manzon Allah ya faɗa mata ran da aka kashe Husaini za ta ga alama, wannan ƙasan da ya bata za ta ga ya canza jini. Farkon alama da ta gani shine ta mafarkin Annabi, sai ta mafarki da Annabi. Shine Abdullahi bin Abbas ya tambaye ta ya aka yi kika sani, ke kina Madina, shi kuma ya riga ya tafi. Wa min aina alimti zalika, ta ina kika samu labari? Kala sai ta ce ra'aitu Rasulullah, ta ce ni na ga manzon Allah firmanan a cikin bacci na a sa'a yanzu nan sha'asa cikin ƙasa, Jikinsa duk ya da ƙasa, matsuran a tashin hankali. Na ga baki ɗaya jikinsa da ƙasa da jini. Fasaltu an sha'ani, na ce ya Rasulullah, me ya faru? Na ga jikinka haka duk da ƙasa da jini. Faƙala, sai manzo Allah ya ce qutila ibni Hussein, an kashe ɗana Husaini, wa ahlu baitihi al-yawm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. An ce sai take faɗa wa Ummu, sai take faɗa wa Abdullahi bin Abbas da sahabban da mata da kowa, tana ce musu ga abin da manzo Allah ya ce mata: qutila ibni Hussein, an kashe ɗana Hussein, wa ahlu baitil yau, yau ɗin nan an kashe ɗana Hussein da iyalan gidansa. Ban gushe ba ina tattara jininsu, ban gushe ba ina binne su, yanzu ne na gama binne su, shi yasa kika ganna haka. Ya subhanallah. Shugaban halitta wanda ya zo, wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah rahama ne ga dukkan halitta. Ya zo mana da saƙo na rahama. Rahama ne ga mutane da aljanu, rahama ne ga mala'iku, rahama ne ga musulmi da kafiri, rahama ne ga mumini da munafiki, rahama ne ga komi da komi, komi da kowa. Manzo Allah rahama ne, shugaban halitta ga baki ɗaya, wanda babu wani annabi, babu wani mai matsayi da ya samu matsayinsa face ya samu matsayin albarkacin Muhammad Rasulullah. Manzan Allah, Allah ya siffanta shi da cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan shine manzan Allah. Duk wani abu zai cutar da mu, manzan Allah hankalinsa na tashi, baya son wani abin da zai cutar da mu, baya son wani abin da zai kuntata mana. Shi yasa duk wani abu wanda zai zama kunci ne, albarkacin manzan Allah an ɗauke mana shi. Ya zama Allah ya ba mu shari'a sauƙaƙƙa. Manzan Allah da ya sha wahala, wanda yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa da ya sha wahala wajen isar da saƙon Allah kamar shi. Amma duk da wahalan da ya sha wajen fitar da mu daga duhu zuwa ga haske, daga ɓata zuwa ga shiriya, daga zaluncin jahiliya da azzalumai zuwa ga ainihin adalci ƙarƙashin musulunci. Allah ya ce ya faɗa mana, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Cewa manzo Allah baya buƙatan mu bashi wani lada, wannan sa'ayi da wannan wahala da ya sha wajen shiryatar da mu, baya buƙatan mu bashi wani lada, illa mu nuna mawadda ga zulqurba ɗin shi, mu nuna ƙauna da soyayya ga zulqurba ɗin manzan Allah. Kuma ya faɗa mana suwaye zulqurba ɗin manzan Allah. An tambayi manzan Allah suwaye zulqurba ɗinka, manzan Allah ya ce Aliyu da Fadima da Hassan da Husaini. Wa'annan su ne zuriyar manzan Allah, wanda ya ce inda wani lada da za ka ba wa manzan Allah na fitar da kai daga duhu zuwa ga haske, daga bata zuwa ga shirya, da kafirci zuwa ga musulunci, to shine ka nuna ƙauna da soyayyanka da girmamawanka ga zuriyansa. Duk sauran annabawa sun ce in ajra illa alallah, ladansu na isar da saƙo yana wurin Allah, amma shi Allah ya ce ladan da za mu ba wa manzan Allah shine mu nuna muwadda. Sai zamo ga muwaddan da al'umman manzan Allah ta nuna wa ahlul bait ɗinsa, wanda har manzan Allah tare da yadda yake ainihin tausaya mana a lahira, duk annabawa suna nafsi nafsi, Amma shi manzo Allah yana ummati, ummati, ummati. Amma sai ga abin da al'ummansa ta yi wa zuriyansa a bayan shi. Shi ne manzo Allah yake faɗa Ummu Salma cewa ban gushe ba ina tattara ainihin wato jikunansu da jin da ainihin da aka musu har na gama binne su. An ce ita Ummu Salma matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ta faɗa wa sahabbai mazansu da matansu, faɗa musu wannan magana, sai nan da nan sai ta shiga cikin ɗaki ta ce ma na ban ma wato hankali na ma ya fita saboda firgici da tashi hankali. Fa nazartu fa iza bi turbatin Husain allati ataha biha Jabrailu min Karbala. Sai na duba sai na ga wannan ƙasan da mala'ika Jibrilu ya zo wa manzo Allah daga Karbala. Sarat hazihi turba damman, wannan ƙasa ta zama jini. Faqad qutila ibnika, inda manzo Allah yake to iza sarat hazihi turba daman, idan wannan ƙasa ta zamo jini, faqad qutila ibniki, to ki sani an shaɗanki wa ɗani hannabi, kuma annabi ya ban wannan ƙasan. Faqala ya ce mu ij'ali hazihi turba, ki sanya wannan ƙasa fi zujajatin aw qala fi qaruratin, ki sanya wannan ƙasa a cikin kwalba, waltakum indaki, kuma ki ta kasance a wurinki, ki ajiye ki ana ki tanada. Fa iza sarar damman abidan, in ya zamo ƙasan nan ta zamo jini mai kauri, faqad qutila al-Husayn, to a wannan rana an kashe Husayn. Fara'aitu qarura al'an, yanzu na ga wannan kwalba din, wa qad sarar damman, ta zamo jini yana ainihin bubbuga daga wani ƙasa. An ce Ummu Salma cikin mutane, wa aka zat Ummu Salma min zalika dam, sai Ummu Salma daga wannan jinin da yake fitowa a cikin wannan ƙasan da ta ajiye a kwalba, sai ta ya ebo jinin nan, falaɗakat biha wajiha, ta shashafa a fuskanta matar manzon Allah. Waje a zalika yau ma'ataman, sai ta sanya wannan ranar ya zama ranar ma'atam, inda aka dinga juyayi, suna kuka ana buga ƙirji. Wa manahatan alal Hussein, ana kukan ainihin jimamin wannan kisa na Imam Hussein. Matan manzan Allah Ummul Mu'minin Salma ta yi kukan Ashura. Sahabbai a Madina su ma sun yi kukan Ashura, maza da mata. Ba kamar yadda wani suke cewa to ina kuka samu kuka, ina aka samu kuka. Manzan Allah ya yi kuka kafin waƙiya ta Ashura. Ummu Salma matar manzan Allah ta yi kuka bayan an kashe Imam Hussein. Amirul Muminin Ali bin Abi Talib a cikin ruwaya an ce lokacin da ya tafi ya fita yaƙin Siffin, daga cikin jaraba da aka jarabci Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, an kallafa mashi yaƙoƙi guda uku. Akwai yaƙin Jamal, da yaƙin Siffin, da yaƙi na Nahrawan. To lokacin da shi Sayyidina ya fita yaƙin Siffin, ya je Karbala. Wa qala li Ibn Abbas, sai ya faɗa wa Abdullahi bin Abbas, sai ya ce a tadri ma hazil buqa, ka san wannan wurin? Qala la. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce bai sani ba. Sayyidina ya ce wa Ibn Abbas, a tadri ma hazil buqa, shin ko ka san wannan wuri? Qala la. Abdullahi bin Abbas ya ce a bai sani ba. Qala law arabtaha la bakaita bukai, yake cewa wallahi da ka san wannan wuri, da ka yi kukan da nake yi, da kai ma za ka yi kuka kukana. Summa baka buka'an shadidan, sai Sayyidina ya yi kuka kuka mai tsanani. Summa qala, sannan ya ce Mali wa ali Abi Sufyan, me ya haɗa ni da ali Abi Sufyan ne? Me ya gama ni da ali Abi Sufyan ne? Me ya haɗa ni da iyalan Abi Sufyan ne? Sun maltafat ila Hussein, sai Sannan Ali ya waigo ya kalli Imam Hussein. Wa qala, yace: sabran ya bunayya, kai haƙuri ya ɗana. Faqad laqiya abuka minhum mislu allazi talqa ba'dahu. Haƙiƙa babanka ya gamu da mummunan abin da zaka gamu da shi a bayansa daga wajen waɗannan mutane ɗin. Na Imam Ali yana faɗa wa ɗansa, ya yi kukan Ashura kafin Ashura ɗin, har ma yana rarrashin Imam Husaini, yana cewa ka yi haƙuri. Bayan ya ce ya haɗa ni da wannan zuriya ta Abu Sufyan, wannan irin gaba me ya haɗa da su ne? Sai ya ce ka yi haƙuri ya Hussein, haƙiƙa ni ma na gamu da irin wannan gaba da ƙiyayya daga wannan gida, irin wanda za ka gamu da shi a bayana. Imam Hassan ya faɗi abin da zai faru da Imam Hussein. Hadisi daga Abi Abdullahi As-Sadiq, daga Imam Jafaru Sadiq, an abihi an jaddihi Ali bin Hussein, daga babansa da kuma kakansa shine Ali bin Hussein Zainul Abidin alaihi salam, annahu qala, yana cewa innal Hussein bin Ali, lalle Hussein dan Ali, dakhala yawman ala akhi Hassan bin Ali. Lokacin da aka sari Hassan da takobi, aka caka masa takobi Imam Hassan a Madian, a Mada'in, an ce Imam Hussein ya zo ya duba shi. Yana fama da jikinsa. Na'am, afwan, lokacin da ya zamo an sa masa guba, guba ya yi tsanani a jikin ainihin Imam Hassan, har ma yana aman hantansa. Sai ga Imam Husaini ya zo zai gaishe shi, sai ce a share wurin, a kawar da jinin nan. Sai Imam Husaini ya shiga wurin Imam Hassan a'idan, yana mai gaishe shi, zai duba shi. Falamma nazara ilayhi Husaini baka, lokacin da Imam Husaini ya ga ɗan uwansa wanshi halin da yake ciki, sai ya kuka, ya fashe da kuka, yana kuka, yana jimami da damuwa halin da ainihin Imam Hassan yake ciki. Faƙalar lawal Hassan, sai Imam Hassan ya ce da shi, ma yubki ka ya Aba Abdullah, me yasa kake kuka ya baban Abdullah? Sai Imam Hussein ya ce, abkili ma yasna'u bika, ina kukan abin da aka maka ne, wannan mugunta, wannan cutarwa da ake mana, dubi ya kai abin har ya kai ga haka. Saboda ya ga an ce jinin jikin Imam Hassan ya canza ya yi kore, ya canza ya yi kore, ya san cewa lalle ba zai rayu ba. Dama an ce lokacin suna yara, lokacin sallah, ana bikin sallah, ga kayan da iyayen suka sa musu, an sa musu fararen kaya, sai zama kuma tsaransu, sa'o'insu yara a Madina, su iyayensu sun sa musu kaya mai launi. Sai suka zo suka samu manzo Allah, suka ce sa'o'insu ga sunan duk sun sa kaya kaza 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 mai launi kaza, su ma suna so a sama musu abin nan. Manzon Allah ya yi shuru, ya rasa ya zai. Sai ga aike nan daga Rabbul Izzati, sai ga mala'ika Jibril aminul wahayi ya sauko. Sai ce, ya Rasulallah, ka tambaye su duk abin da suke so, ka tambaye su, za a yi musu. An ce sai manzo Allah ya kira Hassan, sai ce, to kai wani irin kaya kai kake so? Sai ce shi yana son koren kaya ne. Sai manzon Allah, mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, a ɗauko tasa da ruwa, a ɗauko wannan rigan tashi. Aka ɗauko, mala'ika Jibril yana zuba wa manzon Allah, manzon Allah yana cuccuɗawa, sai riga ta rini ta zamo kore, koren da ba a taɓa gani a duniya ba. Sai manzo Allah ya ce wa Imam Hassan, ta ma wannan, yayi murna, ya ce ya masa, sai ya karɓa, sai gida.
Ya je nuna mamansa. Imam Husaini, kai kuma wanne kake so? Sai ya ce ja. Sai manzon Allah ya karɓi rigan, ana zubawa, yana cuccuɗa, yana cuccuɗa, sai ta zamo ja, wani ja wanda yake mai ƙyallin gaske. Sai ya bawa Imam Husaini, shi ma ya tafi gida yana murna. An ce sai mala'ika Jibril sai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka. Manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ya kake kuka? Ai manzo Allah ya ce, ya Jibril, ya kake kuka? Sai ce, ya Rasulullah, ai kowanne ya zaɓi abin da zai kasance ƙarshen rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Ya subhanallah. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzo Allah cewa Imam Husaini shi guba ne za a kashe shi, har guban sai ta yi tasiri, ta canza launin jikinsa ya zama kore. Ɗan manzon Allah, shugaban samarin aljanna, wa ya kashe shi? Kafirai? Ba kafirai ne suka kashe shi ba, masu shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan ya kamata duk wani mai hankali ya tambaya, ya binciki kansa, me ya faru ne a Karbala? Wace irin al'umma ne al'umman manzan Allah suka kashe 'ya'yan manzan Allah? Ya kamata duk mai hankali ya tambayi kansa, me ya faru ne bayan manzan Allah al'umman nan suka manta cewa wannan jinin manzan Allah ne, tsokan jikin manzan Allah ne, Hassan da Hussein? Ba kawai mujarradin 'ya'yan manzan Allah ba ne, a'a, bisa ga wahayi aka mishi, wanda shi manzan Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzan Allah ya ce Hassan da Husaini tuwa ga 'yan aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai yana matashi, bi ma'ana su shugabannin 'yan aljanna ne. Manzo Allah ya faɗa, hadisi tabbatacce sahihi, kowa ya san cewa Hassan da Husaini shugabannin 'yan aljanna ne. Mamansu Fadimatu Zahara ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna min al-awwalin wal akhirin. Babansu kuma Imam Hassan, Imam Ali shine nafsu Rasulullah, khairul bariya ba'da rasul. Amma duba abin da al'umma din suka yi wa wannan zuriya na manzon Allah. Idan baka san abin da ya faru a Ashura ba, ba za ka iya sanin haƙiƙanin musulunci wannan manzon Allah ya zo da shi ba. Shi yasa muka ce Ashura makaranta ne na tantancewa tsakanin haƙiƙanin musulunci, al-islamul muhammadi al-asil, da kuma musuluncin sarakuna wanda aka ɗora mutane shine suke a kai. Sai ka shiga makarantar Ashura ne za ka iya tantance haƙiƙanin musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, al-islamul asil. Amma idan baka fahimci Ashura ba, to za ka zamo cikin bigauniya ne, cikin biyayya ga azzalumai. Makarantar Ashura ne zai tantance maka hakikatan abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya. Makarantar Ashura ne za ta tantance maka abin da yake ainihin ɓata daga shirya. Makarantar Ashura ne za ta tantance maka abin da yake tsakanin ainihin imani da abin da yake munafunci. Wanda bai shiga makarantar Ashura ba, wanda bai karanci, bai fahimci hadisa ta Ashura ba, fahimta na haƙiƙa, to ba zai fahimci gwagwarmayar musulunci ba, ba zai fahimci ma'anan gwagwarmaya a musulunci ba, ba zai fahimci haƙiƙanin musulunci ba. Don al'ummar manzan Allah za su yi wa ɗan manzan Allah wannan, to me muke tsammani? Wanda suka yi wannan za su kawo mana addinin yadda yake? Dole ya zama aka ƙirƙiro hadisai, dole ya zama aka ɗauki matakan sha makance ainihin wannan al'umma daga haƙiƙanin sanin manzan Allah, ballantana su san Ahlul Bait.
Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa Maulana Sharafuddin Said Ibrahim Yakubu ya Zakzaky, Allah ta'ala ya ƙara saka mashi da mafi alkhairin samu, Allah ya ƙwato mana shi daga hannun azzalumai. Za ka san cewa ba ƙaramin aiki ne Allah ya masa baiwa. Za ka fahimtar wannan ƙadiyya ita ce za ta tantance imaninka. Za ka mujarradin Ashura akwai sa baƙaƙen kaya ba ne, ba kawai kuma ka zo ka buga ƙirji ba ne kawai. Ashura amsa kira ne na shi Imam Hussein, wanda a Karbala shekara 1000 da wani abu yana cewa hal min nasirin yansuruna. Wannan shine makasudin Ashura, amsa kiran Imam Hussein. Amsa kiran Imam Hussein amsa kiran manzan Allah ne, amsa kira ne na annabawan Allah ga baki ɗaya. To an ce lokacin da Imam Husaini ya shiga ya gaishe da shi Imam Hassan, sai ya fashe da kuka halin da ya ga Imam Hassan ciki, jikinsa ya canza, ya yi kore. Sai Imam Hassan ya ce shi, me yasa kake kuka ya Aba Abdullah? Ta Imam Husaini ya ce abkili ma yasna'u bika, ina kukan abin da aka yi da kai, abin da aka maka. Faqala al-Hasan, shi Hassan kuma ba yana ta kan shi ba ne, yana kukan abin da domin shi daga shi kuma shi kenan, shine daman majinginan Imam Hassan, Imam Hussein. Manzan Allah majinginan Fatima da Aliyu da Hassan da Hussein. Bayan manzan Allah Fatima ta zama majinginansu, to Fatima ita ma ta tafi. Sai gashi ma Amirul Mu'minin ya tafi, sai kuma gashi yanzu Imam Hassan. Imam Hassan ba yana ta tashi ba ne, sai yake cewa innal ladzi yu'ta ila ilayya min yaddusu ilayya fa aqtulu bihi. Sai ya ce akwai waɗanda tintini suna zuwa da guba ne, suna shayar da ni guba domin su kashe ni da shi, kuma na san su. Ya ce sun jima suna shayar da ni guba, wannan guban ita ce tana da ƙarfi. Walakin la yawmaka yawmuka ya Aba Abdullah. An ce Imam Hassan yayi kuka a wannan yanayi, yake cewa ya baban Abdullahi, babu wata rana kamar rananka, duk abin da ya same mu mai sauƙi ne, wannan halin da nake ciki mai sauƙi ne, domin kai musiban da za ta same ka babu musiba irinta. Yazdalifu ilayka 30,000 rajulin, mutane 30,000 za su yi sukuwan doki a kanka. Yaduna annahum min ummati jaddina Muhammad, suna da'awan cewa su 'yan al'umman kakanmu ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma addinin da ya zo da shi na musulunci wai shi suke yi. Fa yastami'una ala qatlika wa safki dammuka, za su taru su kashe ka, shekar da jininka, wanti haka hurmatika, kuma su keta huruminka, wasabi zararika, su kame ainihin 'ya'yanka, nisa'ika da matanka, su ainihin kwashe dukiyar a matsayin ganima. Fa inda ha ta hullu bi Bani Umayya, a wannan lokacin ainihin la'ana ta Allah da ta mala'iku da halitta zai tabbata ga Bani Umayya da wanda suka yi musharaka ko su goyi bayan wannan kisa. Wa tamɗuru sama rimadan wa damman, a wannan lokacin sama za ta yi ruwan toka da jini. Wa yabki alayka kulli shayin, komi da kowa zai kuka a kanka, hatta luhushi fil falawat, har dabbobi a daji za su yi kuka a kanka. Wa hitani fil bihar, kifaye a cikin teku za su yi kuka akan wannan abin da za a maka. Nan Imam Hassan yake faɗawa Imam Hussein, yana gab shi ma ya bar duniya, yana kuka, wa na kuka, ƙani na kuka, shugabannin samarin aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine abin da ya faru ga 'ya'yan manzan Allah a bayan shi. Wannan shine yadda aka riƙe amanan manzan Allah a bayan shi.
Kuma shine abin da aka ɓoye tsawon shekaru, aka ɓoye wa mutane, aka ce duka wayannan mutane dukansu adalai ne, aka ce ma in ka bi su ka bi shari'a ne. Da aka ɗauru miliyoyin mutane sun tafi an sha makance su daga sanin ahalil bai. Idan baka san ahalil bai na manzan Allah ba, ba wannan nahiya ta mu bisa ga falala da baiwan Allah, Allah ya tayar mana da jagora, murshidi, malami, muslihi, mujaddadi a wannan nahiya tamu, wanda yake kira, yake faɗakar da wannan al'umma haƙiƙanin saƙon musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi. Yana tarbiyya na 'ya'ya maza da mata da al'umma, yana da mabiya wanda ya tarbiyyantar da su akan wannan asasi, da hatta maƙiya, hatta gwamnati sun shaida cewa a cikin almajiran malam babu ɗan iska, babu azzalimi, babu ɓarawo, babu kaza. Su da kansu sun shaidi wannan. Mutum ɗaya wannan, kai ka san akwai al'amarin Allah ciki. Amma duk da wannan, saboda ƙin gaskiya, mu duba abin da aka yi wa malam. Malam yana kira ne ga kanshi, yana kiran mutane ne zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. Ya kamata al'ummar Najeriya da gwamnatin Najeriya tarbiyyantar da ya yi da miliyoyin mutane, ya ɗora su kan turba madaidaiciya, ya gyara ɗabi'unsu da halayensu. Ya kamata a ba wa malam lamban yabon da ba a taɓa ba mu wani a ƙasar nan ba. So da yau a cikin almajiran malam, amfanin da suke a cikin wannan al'umma ɗin ba wanda zai iya ƙididdigewa. Duk kuma tarbiyyan wannan bawan Allah. Amma sai ya zamo ga abin da ita hukuma ɗin ta abin nashi. To mu sani malam yana da hakki mai girma a kanmu. Wannan shiryatar da mu, malam yana da hakki mai girma a kanmu, wanda ya zamo wajibi a kan kowannenmu ya sauke wannan hakki. Azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn wa ja'alana wa iyyakum min at-talibina bi sa'rihi walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammad alayhi salam. Assalamu ala Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala ashabil Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn wa ala arwahi allati halal bi fina'il Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.